Haka ne.
Ah, Malam Hassan.
Kai kuma ina zuwa haka sai faman fara'a kake.
Ai ka san duk sanda gani cikin fara'a, ka san Yasmin ce sila. Wannan giftin da kake gani na siya mata ne domin farin cikin ta kawai. Ina son in yi surprising ɗinta ne.
Mahaukacin masoyi, ni duk wannan labarin naka bai shafe ni ba, saboda na san in dai kai ne zaka yi fiye da wanda ya fi ma haka.
Kuɗin adashi na na iba shine na siya mata gift da shi. Kana ji? Da Allah yanzu in ba damuwa ka taimaka min da kuɗin mashin mana in ƙarasa gidan su Yasmin.
Ai gaskiya ni ba ni da wani kuɗin mashin da zan baka. Ba za ka samu wannan taimakon daga gare ni ba. Ba ni da kuɗin da zan taimaka maka hau mashin. Ni ba ɗan wahalar so ba ne.
Zan ci gaba da bautawa soyayyarki ko da da sauran numfashina ne.
Me yasa ka min zuwan bazata?
Soyayya sadaukarwa ce. Lokaci na ai naki ne, har ma rayuwar gaba ɗaya. Ki sa a ranki za ki iya gani na a koda yaushe, safiya, dare, rana.
Na ji daɗin hakan. Me ke tafe da kai?
Yanzu abin da nake so da ke, ina son ki rufe idonki sannan ki miƙo min hannayenki.
Idan duk duniya masoyana ne, kai ne mutum na farko da zan kalla da fuskar soyayya. Idan dukkanin jikina zunubi ne, na tabbata ƙaunarka za ta wanke min shi. Ina roƙonka, kar ka raba kaina da kai, kar ka haɗa ni da wata.
Kamar yadda nake shaƙar numfashi, haka nake shaƙar soyayyarki a dukkan lokaci. Haka ƙaunarki ke ratsa ɓargon da ke jikina. Da gaske ina son ki Yasmin. Duk dangina ma shaida ne.
Na gode da kyautar girmamawa. Ka kula min da kanka.
Ba za ki taɓa samun kamar ni ba Yasmin. Na fi kowa ƙaunarki, na fi kowa son ki. Ni ne kaɗai wanda zan miki adalci a koyaushe. Tunda har ƙauna ta zama tsakaninmu.
Kaga kenan ba abin da zai raba.
Ai ita ƙauna ba ta tsufa, sannan ba a ban kwana da ita, sai dai fitar numfashi ya raba.
Don Allah, ka riƙe ni amana. Ni da zuciyata duk masu rauni ne. Kar ka bar ni a cikin duniyar da babu komai a cikinta sai filaye.
A daɗi da wuya zan kasance tare da ke. Yanzu dai abin da nake so, ki min text mai daɗi saboda ina kan aiki ne ina son ƙarasa. Ina jiran ki.
Saurayi yana nufin masoyi, ni ne masoyin naki. Masoyi yana nufin miji, ni ne mijin naki. Miji yana nufin rayuwa, ni ne rayuwar taki. Rayuwa tana nufin mutu ka raba, da ni da ke mutu ka raba. Ke ce ni, ni ne ke, ni da ke ne muradin junanmu.
Khalil, don Allah ka kula, ka kiyaye, ka fita hanyar mata-matan nan, abokanan banza duk ka rabu da su. Kana ji na?
In Allah da Umma zan kiyaye insha Allah.
Ka kula da aikinka. Ka ga wannan aikin shine rufin asirinmu baki ɗaya.
In Allah da zan kiyaye.
Shi kenan. Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya bada sa'a.
Amin amin. Zan fita to.
Sannu. Sai ka dawo. Bari in tashi in ɗan shiga kicin ma ne.
Dukkanin lumfashina yana bugawa ne da aman sunanka. Saboda kai ƙirjina yake bugawa.
Na riga na rubuta sunanki a cikin rayuwata. Kasancewa da ke shine abu mai muhimmanci a rayuwata. Ina so ki kasance a kusa da zuciyata a kowane daƙiƙa.
Da kai zan dinga fidda numfashina, in dinga sauraron sunanka ta cikinsa.
A duk sanda na tuna irin rashin lafiyar da kika yi a baya, sai na ji na karaya.
Ai dama na sha faɗa maka cuta ba mutuwa ba ce. Ga shi cikin ikon Allah na warke. Na gode, kai ne kai ta jigila da ni har na samu sauƙi. Kai ne wanda ka sadaukar da jininka har sau uku don kawai na samu sauƙi.
Dakata Yasmin, babu godiya tsakanin ruhi biyu da suka sadaukar da soyayyarsu ga junansu. A shirye nake ki rayu, ni kuma a shirye nake na mutu don farin cikinki. Idan har za ki rayu tsawon shekaru 100 a duniya, ni ne wanda zan kula da ke.
Khalil! Khalil! Khalil!
Menene haka zan gani?
Wato kai baka jin magana ko? Eh? Wato duk faɗin da nake maka ya zama a banza kenan. Wai kai Khalil, me yasa baka jin magana ne? Eh? Menene haka? Na ce ka fita hanyar yarinyar nan, ka fita hanyar yarinyar nan. Amma ka ƙi ji. Wai ya kake so na yi ne, Khalil? Wato duk faɗan da nake maka ya zama a banza kenan ko? Kai kaɗai gare ni. Duk wani abin da zai same ka ba son shi nake ba. Na ce ma ka fita hanyar yarinyar nan. Amma kai baka jin magana. Eh? Ya kake so in yi ne wai?
Ki yi haƙuri Umma, in Allah da hakan ba zai sake faruwa ba.
Yanzu jiba, jiba, jiba yadda aka kumbura ma fuska, jiba. Me ya amfanin irin wannan? Kullum faɗan nan nake maka, kullum faɗa nake maka.
Ko me na yi, na yi ne saboda ke. Wannan raunin ma da aka ji min, kawai na yi ne saboda na kare ki.
Ba na buƙatar ka a halin yanzu. Da ka ji tuntuni abin da na gaya maka akan ka ƙyale su, da duk haka bata faru ba. So yanzu ka zo ka yi, ka ko ya zama dole mu rabu da juna. Ni ba ni da wani abin da zan iya maka. Dole mu rabu.
Kar ki rabu da ni don Allah, Yasmin. Wallahi zan iya komai, zan iya sadaukar da rai na farin cikin ki. Ba laifina ba ne ɗaurawa kaina ƙaunarki. Wannan zunubin soyayyarki ne. Cire so ba kamar cire takalmi ba ne, balle in cire shi cikin sauƙi. Idan har samun ‘yanci yana nufin rasa soyayyarki ne, to na gwammaci in mutu a matsayin bawa. Rayuwa ba tare da ke ba, tamkar rayuwa ne a cikin ƙasa, inda babu shaƙar numfashi ko wajen fitar numfashi.
Wannan kalaman naka duk ba za su yi tasiri a wurina ba.
Don Allah Yasmin, kar ki min butulci a soyayya.
Kar ka zarge ni da butulci. Soyayya ta saba da haka. Da zarar lokaci ya yake tashi daga kan wata zuciya ya koma wata zuciyar.
Don Allah Yasmin, kar ki canza ni da wani. Da a ce babu zuciya a ƙirjina, da babu son ki a raina. Idan babu son ki a raina, to babu ɗanɗano a harshena. Idan babu ɗanɗano a harshena, to ina da tabbacin ba zan ji daɗin rayuwar ba.
Dama ai mun daɗe muna faɗa maka. Ita soyayya ba komai a cikinta sai tarin baƙin ciki.
Kaga, ka daina ma wahalar da kanka, ko da ka faɗa masa ba zai ji ka ba.
Ba za ku gane yadda nake ji a kanta ba ne. Ina son Yasmin, abin yana min ciwo.
To kawai ka je ka ci gaba, tunda kai abun ya shafa.
Duk da naka naka ne. Ni zan baka shawara ta ƙarshe, ka daina kula mata. Ka ga dai ciwon da aka ma, idan ba haka ba wata rana wallahi abin su ya fi haka.
Ba na buƙatar ka a halin yanzu. Da ka ji tuntuni abin da na gaya maka akan ka ƙyale su, Da duk haka bata faru ba. So yanzu ka zo ka yi, ka ko ya zama dole mu rabu da juna. Ni ba ni da wani abin da zan iya maka. Dole mu rabu.
Ko me na yi, na yi ne saboda ke. Wannan raunin ma da aka ji min, kawai na yi ne saboda na kare ki.
Wannan kalaman naka duk ba za su yi tasiri a wurina ba.
Don Allah Yasmin, kar ki min butulci a soyayya.
Kar ka zarge ni da butulci. Soyayya ta saba da haka.
Don Allah Yasmin, kar ki canza ni da wani. Anya ba mafarki nake ba kuwa? Ni na san Yasmin ba za ta faɗa min haka da bakinta ba.
Dukkanin lumfashina yana bugawa ne da amon sunanka. Saboda kai ƙirji ne yake bugawa.
Kasancewa da ke shine abu mai muhimmanci a rayuwata. Ina so ki kasance a kusa da zuciyata a kowane daƙiƙa.
Da kai zan dinga fidda numfashina, in dinga sauraron sunanka ta cikinsa. Don Allah, ka riƙe ni amana. Ni da zuciyata duk masu rauni ne. Kar ka bar ni a cikin duniyar da babu komai a cikinta sai filaye.
A daɗi da wuya zan kasance tare da ke. Ina son ki Yasmin. Ina ƙaunar ki.
Idan duk duniya masoyana ne, kai ne mutum na farko da zan kalla da fuskar soyayya. Idan dukkanin cikina zunubi ne, na tabbata ƙaunarka za ta wanke min shi. Ina roƙonka, kar ka raba kaina da kai, kar ka haɗa ni da wata.
Kamar yadda nake shaƙar numfashi, haka nake shaƙar soyayyarki a dukkan lokaci. Masoyin gaskiya shi ne kaɗai yake wa so kuka.
Kana ji na? Mafita ɗaya ce. Wannan abubuwan da ka ga muna ta'ammali da su, su kawai za ka fara korawa. Su ne kaɗai maganin damuwarka. Ƙwarai kuwa, wannan shi ne dalilin da ya sa ka ga ba ruwanmu da wasu mata ko soyayya. Saboda haka, idan har kana son farin ciki, to ka fara amfani da su. Domin samun farin cikinka ne wannan ɗin.
Kai, zo nan. Wai me yake damun ka ne kwanan nan? Na ga duk gaba ɗaya ka sauya. Me ke damun ka?
Umma, ba abin da yake damuna.
Kai, ni fa mahaifiyarka ce. Ka gaya min me ke damun ka.
Umma, ni fa ba abin da yake damuna, kawai dai.
Kawai me? Ba ka zuwa aiki. Gaba ɗaya yanayinka duk ya sauya gaba ɗaya. Kuma ka ce ba abin da ke damun ka.
Shikenan, in Allah da zan gyara.
To shikenan. To, sai ka dawo.
Eh Alhaji, ai yau ɗin nan za a gama zuwa wajen ƙarfe 2 insha Allah za a samu motar. Eh, yanzu ɗin nan Allah ya so za a haɗa ta. To na gode Alhaji, yau na gode, sai ka zo.
Barka safiya ba.
Yau baka dai. Kai zo nan. Kai, ba ka san tsari na ba ne. Ka rena mutane ko? Garejin ka ne na?
A'a.
Ha, ka ga yaro. Kai, ka kiyaye ni. Baka san tsari na ba ne?
Afuwan oga, akasi aka samu.
Ai da mun kullun haka kake. Ba kwa son aiki, ka fi so kawai ku tafi ku ta yawon banza da shiririta. Ana aiki sati 2 baka dawo nan gareji ba, sai kawai yanzu kawai da yake gidanka ne garejin kawai ya zama gidanka kawai ka shigo mutane ka zo ka zauna. Kai, bara in gaya ma. Daga yau kar ka sake zuwa nan garejin, ka ji ko?
Dan Allah ne oga, ai mun afuwa da Allah. Ya haƙuri.
Na kore ka daga wannan garejin, ka tashi ka tafi gidanku.
Oga, ka taimaka min dan Allah da Annabi.
Kai, ka dalata shi gaban. Ka bar garejin nan fa, kar ka sake dawo min gareji. Na kore ka. Kai small! Zo mun da fanbel ɗin nan ka raka shi.
To shi kenan oga.
Wasu na neman aiki su samu su zo su yi, ku kuma an ɗauko ku kun zo kuna rena mutane hankali. Kai small, duk wanda ya wuce ƙarfe 7 bai zo gareji ba ka tasa shi ka raka mun shi da gudu.
To shi kenan an gama sa.
Daga yau kar ka sake zuwa nan garejin, ka ji ko? Na kore ka daga wannan garejin, ka tashi ka tafi.
Ba na buƙatar ka a halin yanzu. Da ka ji tuntuni abin da na gaya maka akan ka ƙyale su. Da duk haka bata faru ba. So yanzu ka zo ka yi, ka ko ya zama dole mu rabu da juna. Ni ba ni da wani abin da zan iya maka. Dole mu rabu.
Ya na ganka haka kuma?
Lafiya lau, ba komai wallahi.
Ok, to normal. Ni ma so nake in ɗan shiga in ɗan watsa ruwa. Lalle ka join ɗin nan.
To ba komai, bara idan na yi wanka zan same ku a can nima.
Ok, to normal ai.
Kaga ɗan shaka ba shi ma ya sha.
Kaga, sa idonka a nawa kai koyo.
Kai.
Ya ka huta. Duba riƙe jarraba. Riƙe mana. Riƙe mana, riƙe, riƙe. A haka za ka goge ai. Ja. Ka gani ko? Ya fara gane abun. Ci gaba. A haka za ka goge. Ya fara gane kan abun.
Haka ake yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Sannunku. Bawan Allah. Bawan Allah, dan Allah zan iya magana da kai? Ai, naga ya kamata ka tsaya ka ji ko me na zo da shi, ko ya kamata a ce ka saurare ni.
Ke! Kina mun ihu a kunne da tsakar rana, me ya faru? Ki ƙyale ni mana.
Sai an jima ku.
Abokina, me yasa haka?
Na tsani mata ne, bana son kowace mace ta ƙara zuwa kusa da ni. Na tsane su, maciya amana ne. Mayaudara, maciya amana.
Wai kai me matsalar ka ne dan Allah?
Amma saboda me yasa abokinka zai mun irin wannan wulakancin a bainar jama'a?
A halin da ake ciki, Khalil zai iya yin komai saboda ya tsani mace.
Ya tsani mace. Wanne dalili irin ka gaya mun, ka fitar da ni haske?
Abin da yake faruwa, wacce ya yarda da ita, ya fi so a duniya, ya bata soyayya 100%, ita ta yaudare shi, shi yasa baya son mace.
Saboda ko mace ta yaudare shi, shine gaba ɗaya zai yi wa mata jam'u ya tsane su?
To ai wannan magana ku ce.
Haka ne. Na gode, dama na neme ka ne saboda in san menene dalilin abin da ya sa yi. Amma tunda na sani yanzu ba matsala, na gode. Haba mana Khalil. Don Allah ka tsaya ka saurare ni. Ni fa yanzu na san mecece matsalarka kuma insha Allah ni zan maka maganinta. Kawai ni ka daina korata don Allah.
Ke likita ce? Amma me yasa kika ce za ki min maganin matsalata?
Ina so ka bi a hankali. Duk da cewar ni ba likita ba ce. Amma wataƙila ina da wani ƙoƙari da zan iya yi maka domin magance maka matsalolinka. Ina so ka bani dama. Gobe Mu haɗu. Zan tura maka location in gaya maka mu haɗu saboda mu tattauna wata magana. Idan ka amince amma.
Shikenan, ba matsala.
Na gode.
Nan ne inda kika ce za mu haɗu?
A'a.
Me kuma ya kawo mu nan?
Na ɗan kawo ka ne ka ɗan zaɓi kaya haka. Ni ce zan siya maka.
Ya kamata ki gane ba shine damuwana ba.
Eh, na san ba damuwanka ba ne, amma dai ai ka yi haƙuri. Kar ka bari damuwa ta dame ka sosai. Kawai na san ba wai baka da kaya ba ne. Amma ni na ji ina so kawai in kawo ka ne. Ka jira ni, bari in ɗan zaɓa maka. Wannan ai za ta yi maka ko? Wannan ta yi kala. Wannan ta yi ko? Bari in biya kuɗi. Ok, na gode.
Muna godiya.
Yawa, ni ma na gode. Ka ga riƙe kayan nan? Ka ga yanzu dare yayi, ya kamata a ce ni ma in tafi gida. To amma da Allah ina so in roƙe ka wata alfarma.
Ina jin ki.
Don Allah za ka iya zuwa inda na ce maka za mu haɗu gobe?
Gaskiya ba lallai mu haɗu gobe ba.
Don Allah ka yi haƙuri. Gobe ita ce rana ta ƙarshe da zan iya magance maka matsalar ka insha Allah. Ka yi haƙuri don Allah ka zo. Kuma wata alfarma kuma da zan ƙara roƙonka shine idan za ka zo gobe, don Allah ka sa ɗaya daga cikin kayayyakin da na siya maka.
Shikenan, ba damuwa, Allah ya taimaka.
Na gode sosai. A duk sanda muka rasa waɗanda muke so a rayuwa, ba wai hakan yana nufin ba za mu iya rayuwa ba ne. A'a, hakan yana nufin cewa labarin ƙaddararmu ne ba zai taɓa tafiya ba sai tare da su. Khalil, kada ka bari soyayyar da ka yi a baya ta ruguza maka rayuwarka har ka nemi rasa kanka. Shi jarumin namiji shi ke danne zuciyarsa ya fuskanci rayuwa, saboda rayuwa ba za ta taɓa daina zuwa mana ba sai da ƙalubale.
Na gode sosai kuma na ji duk abin da kika faɗa min.
Bayan haka kuma, ina so ka manta soyayyar da ka yi a baya. Ka manta wacce ka so a baya, yanzu kuma sai ka mai da hankalinka zuwa ga wacce take son ka.
Zi. Da wa nake ganin ki? Ba dai kina nufin da wannan wulaƙantaccen kika sauya ni ba.
Kaga? Dakata mu. Ka dakata kawai. Kamal Adam kenan. Ka zo karo na biyu domin ka sake yaudara ta ne?
Ni fa ban yaudare ki ba. Kawai dai na tafi hutu ne.
Hutu.
Kwarai kuwa.
Ka manta lokacin da nake kiran ka a waya kana kin ɗaga mu? Wai ka manta irin wulakancin da na sha ne a soyayyarka? Irin wulaƙanta ne da kai da na fuskanta a soyayyarka? To ina so ka sani, ita soyayya ba riga ba ce da zaka sa ta a lokacin da kake so kuma ka cire ta a lokacin da kake so. Dama na ta bibiyar ka ne ina kiran ka domin ina son ka. Yanzu kuma ba soyayyar ka a zuciyata, ba na son ka, wallahi tallahi na tsane ka. Ba zan taɓa iya rayuwa da kai ba. Khalil nake so kuma da shi zan iya rayuwa. Da kada ka sake shiga sabgata, kada in ƙara ganin ka a gabana. Mayaudari kawai.
Zi.
Wai me Zee take nufi da ni ne? Anya ba wasa take da hankalina ba kuwa? Na fahimci kamar ita ma so take ta yaudare ni. Amma ba komai. Daga yau ba zan sake kula ta ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mama, ina wuni?
Lafiya kalau. Lafiya lau, sannu.
Sannu.
Sai dai kuma ban gane ki ba.
Eh, gaskiya ma ba za ki gane ni ba. Ni classmate ɗin Khalil ce. To na zo ne mu gaisa saboda tun lokacin da muka gama makaranta ba mu sake haɗuwa ba.
Ayya. To sai dai kuma gashi kin zo baya nan, ya fita.
Ok, to ba matsala. In ya so sai in ƙara dawowa idan ya dawo.
To amma wa za a ce masa?
Zainab, ko kuma ki ce masa Zee, gaskiya zai fi ganewa idan kika ce Zee.
To shikenan, za a gaya masa insha Allah.
To shikenan, na gode mama, sai an jima.
Yawwa, ki gaida gida.
Kai baba, idan ka shiga ne kwana biyu sai neman ka muke haka, Zee ta zo ta ɗauke ka.
Ka bari kawai. Ai, ashe Zee raina mun wayo kawai take. Ita ma fa tana da saurayi, ban sani ba.
To kai ne ai baka ji komai soyayya soyayya irin ta na ai.
Ai kawai ni yanzu na rabu da ita, ba zan ƙara kula ta ba kawai.
Kai. Ba mutum.
To.
Ka ce ba mutum kenan.
Ah, me zan mata? Yaudara na kawai take so ta yi, ina gani.
Gaskiya ne.
Ina za ka yi na ga?
Wallahi wai ni ma da zan ɗan leƙa nan ne haka faka-fakan fito.
A to mu je mana, ba abin da nake.
Kai ge mutum ina.
Tisha!
Wai kai. Gaskiya. An kwana biyu ba.
Wallahi tallahi.
Tun lokacin nan.
Abin haushi ne na gaya ma, ita ma ɗin kawai yaudara na take so ta yi.
Kai!
Sai tana da saurayi bata gaya mu.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Zi, ke ce tafe?
Eh wallahi Umma, ina wuni?
Lafiya kalau. Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau, cewa ne bari in zo in gaishe ki.
To sannu da zuwa. Na ji daɗin haka.
Umma, gashi atamfa ce na kawo miki.
Da ɗawainiya haka.
A'a, Umma, wannan ai ba wani abu ba ne.
Allah dai shi miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah shi albarka.
Amin amin.
Allah shi albarka. Allah ya ƙara buɗe.
Amin, ai ba wani abu ba ne. Sai kuma gashi wannan idan Khalil ya zo a bashi.
Yan nan Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Na gode, na gode.
Ba komai.
Allah ya saka miki da alkhairi. Gashi kuma yau kin sake saɓani kuma da shi.
Wallahi muna ta saɓani ba ma haɗuwa.
Kai.
Ba komai Umma, ai ina ma sauri ne zan tafi wani wuri. Ta ba matsala.
To shi kenan. To an gode. Allah dai ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya miki albarka. Yan nan ba ta gajiya da ɗawainiya. Ya albarka. Yarinyar kirki. Kai. Allah dai ya saka mata da alkhairi.
Barka da dawowa.
Yawwa.
Ka yi mamakin ganina ko?
Ƙwarai kuwa. Amma me ya kawo ki gidanmu?
Ai bai kamata ka yi min wannan tambayan ba, saboda za ka iya ganina a ko da yaushe a duk inda kake.
Ko? To yayi kyau, na gode.
Ina fata dai kun haɗu da Zainab ko?
Eh, mun haɗu da ita a waje.
To masha Allah. Ya albarka. Jiba abin da yarinyar nan ta kawo mu. Da alamu dai yarinyar nan za ta yi kirki. Jiba fa ka gani. Kaga, kai ma gashi ta ce a baka wannan.
A bani kuma?
Eh.
To bari in shiga ciki.
To. To Allah kyauta.
Aminci ya tabbata ga masoyin ƙwarai bayan dubun gaisuwa da fatan alkhairi. Babu shakka zuciya ta kamu da shauƙin ƙaunarka tun farkon da na fara ganinka. Na ɗau tsawon lokaci da sa'o'i da mintuna ina dakon soyayyarka a cikin zuciyata. Idan ban sanar da kai ba, zuciyata ba za ta samu salama ba. Na shiga damuwa da baƙin cikin soyayya a baya, har nake tunanin bankwana da soyayya.
Lokaci ɗaya zuciyata ta kamu kuma da ƙaunarka. Idan har baka aminta da ni ba, babu shakka rayuwata za ta kasance cikin da na sani. Ka karɓe ni a matsayin ma'abociyar rayuwarka, na tabbata ba za ka yi nadamar sanina ba. Zan so a ce ka yarda ni ƙaddararka ce, ƙaddara da za ta canza maka rayuwarka. Ka yarda da ni Khalil, ka yi rayuwa da ni. Bisalam.
Zi!
Na zo ne na baka haƙuri akan kuskuren da na yi a baya.
Kar ki manta Yasmin, na daɗe ina bibiyar ki a baya, amma kika kasa yi min uzuri. Yanzu lokaci ya riga ya ƙure, Allah ya mun canji da Zi.
Dan Allah Khalil, ka yi haƙuri ka yi rayuwa da ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba. Khalil!